Ƙungiyar iyalan manyan matan sojojin Najeriya reshen jihar Borno ƙarƙashin runduna ta bakwai sun tallafa wa matan da suka rasa mazajensu a fagen daga. Inda mata 40 ne suka samu tallafin ƙaramin buhun shinkafa, spaghetti da kuma ƙaramin jarkan mai. An raba wa matan kayayyakin abincin a ranar Juma'a a barikin soji na Maimalari da ke Maiduguri, inda ƙungiyar ta ba su shawarwari yadda za su tafiyar da al'amuransu wajen sana'o'i da kuma tarbiyyar yaransu. Shugaban ƙungiyar manyan matan sojojin reshen runduna ta bakwai, Hajiya Aishatu Haruna, ta ce ƙungiyar matan sojojin za ta ci gaba da tallafawa wa matan da suka rasa mazajensu tare da ba su tallafi don ci gaba da ingantaccen rayuwa.
Muna da matan da suka rasa mazansu a fagen daga, su 40 ne muke da su a nan barikin. To su ne muka ce to ya kamata mu nuna musu soyayyar mu gare su. In ka ba mace ilimi, ka ba ma al'umma ilimi. Shi yasa yau muka taru mu yi wannan biki don mu kaddamar da shi, mu nuna ma mata cewa yes, lokacin da ake cewa mu zauna mu yi ta gwagwarmaya da kayan kicin ya wuce.
Shugabar ƙungiyar ta ziyarci babban asibitin soji da ke Maimalari, inda ta ziyarci sojojin da suka ji ciwo a fagen daga. Ta bayyana yadda ƙungiyar matan soji suke alfahari da su don jajircewa a fagen daga don ganin zaman lafiya ya wanzu a Najeriya baki ɗaya.
A asibiti mun je mun duba wanda suka jijji ciwo a gurin yaƙi. Inda za mu dinga irin wayannan abubuwan, addinin mu sun nuna mana, da Kristanci da Islama sun nuna mana cewa mu dinga taimaka ma 'yan uwanmu. In akwai taimako, duk matsalan da ake ciki yanzu ba zai dinga tashi.
Matan da suka samu tallafin sun nuna godiyansu ga ƙungiyar matan sojojin Najeriya da tallafawan da suka yi musu.
Suke yi mana haka, mun gode. Ubangiji Allah, inda suka fitar kuma Allah ya mayar musu. Ubangiji Allah, kowa ya tuna inda maraye yake. Ubangiji Allah ya ce in ka ci da maraye rana ɗaya, ladanka yana da yawa. Shi yasa muna godiya. Ubangiji Allah ya kara musu buɗe da falala da Ubangiji ya faɗa. Wannan wata muka samu aka ce da mu, ai sai mu gode ma Ubangiji Allah. Ubangiji ya saka musu.
Da ta ba mu shinkafa da taliya da mai, zai ɗan ɗauke mu ɗan kwanaki muna ciyar da yaranmu, kuma mun gode.
Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.